Maryam 'yar kunama, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. A babi na 9 mun tsaya ne a daidai gurin da Maryam na shiga ɗaki ta kulle da ki. Ta sauke ajiyar zuciya tana hura iska daga bakinta. Kallon Kadi ta ce, "Sai a cire niƙaf ɗin mu hau aiki." Sa hannu ta cire niƙaf ɗin, wa zan gani? Face da Hadi. Duk ya haɗa gumi, sai zaro idanu yake kamar wanda ya ƙarya. Ga zufa duk ta wanke mai fuska, ya ce, "Ina fatan bata gane ba." Dariya ta sheƙe da shi sai da ta yi mai isar ta, shi ko yana binta da ido kafin ta zauna gefen shi ta dafa kafafuwan shi ta ce, "Ashe ƙaramin mara kunya ne kai. Yo ko da ta ga shigowanka mai ta isa ta yi? Cabɗi. Baka san waye Maryam ba, da ita da mijinta mallaki na ne, sai yadda na ga dama in yi da su." Kai hannu ya yi mata ya nuna ya miƙa mata, suka tafa suka fashe da dariya, ya ce, "Shegiya, kin san kan tsiya, Allah ya bar mana ke." Jan zanin da ya ɗauro ta fara yi, ya ɗaga ta cire, daga shi sai gajeren wando. Ta dube ta ce, "Shege, ka san kan kwartanci. Kai ma fa wata ƙila wani yana can yana danna matarka." Haɗa rai yayi ya ɗaga mata gira cikin halin ko in kula ya ce, "Ƙwarai, ita ma ta shana, don ba ko da yaushe nake da lokacin biya mata buƙata ba. Mai yafi ranta cin tsiran mata?" Yana magana yana shafa tudun breast ɗin Maryam, yana wani lashe baki kamar wani gaɓo, kamar wani sabon maye. Bankaro masa su ta sa hannu ya jawo ta jikinsa, yana duka yana sai sa duka hannayensa ya latsa su da ƙarfi, ta wani saki ɗan ƙara tare da ƙara bankaro masa ƙirjinta. Tuni ya cafko ta zuwa jikinsa ya fara kissing ɗin bakinta, yana shafa bayanta, yana jujjuya mazaunanta. Tana taya shi shafa manyan mazaunanta. Tana taya shi abin da yake yi. Ya ci gaba da matsawa yana zura harshensa cikin brassiere, yana zura hannunsa cikin brassiere yana shafa kan breast ɗinta tana, "Wash, daɗi Hadi, daɗi, ci gaba." Cire brassiere ta yayin da breast ɗinsa suka bayyana. Kwantar da ita yana sunkuyawa yana cafko breast ɗinta ya saka shi a bakinsa. Kafa kai yayi a kan nipple ɗinta yana shan kan nipple ɗinta yayin da hannunsa yake ci gaba da murza kan ɗayan nipple ɗin. Can ƙasa ya saka hannun shi ya shafa saman pussy ɗinta yana shan nipple ɗinta, yana tsotsan, yana sassoka, yana ɗan sassoka hannun shi a cikin pussy nata, sannan yana shashafa saman breast ɗinta tana faɗin, "Daɗi, breast ya ci daɗi." Breast ya ci gaba da tsotsa yana lasa saman nipple ɗinta, yana cizon kan nipple ɗin, yana ci gaba da shafa tsakanin bambam ɗinta, yana jujjuya bambam ɗinta, yana shafa saman pussy ɗinta. Tashi yayi ya kwanta saman gadonta, hau kansa ta saita mai pussy daidai bakinsa yayin da ya ga ruwan pussy yana fitowa daga pussy. Sauri yayi ya kafa kansa saman pussy ɗinta ya fara sha, yana lasan pussy, yana soka harshensa yana lasar gefe da gefen pussy ta wasu ke faɗa yayin da ya ji tana shan joystick ɗin shi yana lasar kan buran, tana lasan kan buransa, tana shafa bambam ɗin shi sun rikice yana, "Wash Maryam," tana ash. Sautin da take fitarwa da yanayin yadda take shan joystick ɗin shi ya rikita sa. Hakan ya sa ya ƙara ci gaba da shan pussy ɗinsa. Saman clitoris ɗinta yake ciza a hankali yana ta tsotsewa, yana zuƙo ruwan pussyn yana lashewa cikin pussy yayin da ya zara harshensa yana lallaɓawa yana shafa cinyar, yana yin sama yana lasar kan breast ɗin yana cizo a hankali. Joystick ɗin ya goga a fatar pussy ɗinta yana tsotson breast ɗinta tsutsutsu, yana matsa ɗaya breast ɗin yayin da yake soka kan joystick ɗin shi a hankali. Sulub sulub ya soka mata joystick ɗin ya shige yana jujjuya joystick ɗin can cikin pussy ɗin ta. "Wash Hadi, daɗi." Yana ci pussy yana kafa, ya ci gaba da cinta yana kafa kansa yana tsotson nonon ta. Tashi tashi ta dafa bango ta tura pussyn ya ware ƙafafuwanta yana dukan bambam ɗinta, yana kissing ɗin wuyanta, yana danna joystick ɗin can yana shafa manyan breast ɗinta. Zuwa can ya kwanta ta hau kansa tana cin sa yana shan breast yana matsa bambam. "Wash, zan kawo," take faɗa. Jiya ta riƙe sa da ƙarfi tana fitar da nishi, sai ya ji ruwan ya cika masa jiki, shi ma ya kawo. Suna kallon juna sun jima a haka kamun manne da juna suna kamar ba za su rabu ba. Suna ta limshe ido da sauƙi ajiyar zuciya kafin ta sake shi ya ɗaga kallon shi ta taɓa baki ta ce, "Sai ka shiga bayi ka yi wanka ka zo ka wuce tunda buƙatar ka ta biya." Harara ya wurga mata ya ce, "Ke Ke ki ce buƙatar ki bai biya ba, wa ya fi jin daɗi da ihu da raki? So 10 kika kawo fa. Harara ita ma ta wurga masa ta ce, a'a, so 1000 ba so 10 ba, yanda kake tsatsaga ta kamar ka samu shinkafa, kai ma wani na can na cin taka matan. Ya ce wayewar kenan, gwamnati ɗana nan ta ɗana can. Ai ya fita a baki ta ta miƙe ta shiga toilet, bin bayan ta a can ma sai da suka gama sha shaƙiyancin su suka yi wankan tsarki suka fito suka sa kaya. Shafa ƙaton tumbin shi yayi ya yamutsa fuska ya ce, kin ƙwaƙule min abincin ciki na da matata ta bani. Mai tsaki ya ja. Ita ma ta ja tsaki ta ce, kai dai ka cika masifa wallahi, bari in ga Khadija ta gama girki in kawo mana. Kai, wow, nice name. Daga jin sunan nan ya dace da ita don tana da kyau. Ga diri, na san abincinta zai yi daɗi. Wallahi ni da zan same ta da na ɗana cinta ko da sau ɗaya ne, ki ɗan wayar da ita mana. Yana magana yana saɗar baki kamar tsohon maye. Harara ta wurga masa tare da jan tsaki kafin ta ce, yi ƙoƙari ka tona min asiri hankalinka ya kwanta. Wane ni? Yau ita bata neman maza nan tunda mijinku baya aiki, in ko bata neman maza zai yi wuya in bata ƙwaƙulan mata. Ta baki ta ce, ina zan sani tunda ba da ita nake yawo ba, kuma ba za ta ce min tana aikatawa ba. Ni dai ki duk yadda zaki in ɗanɗana ta. Kina da kyauta mai tsoka. Murmushi ta juya ta fita ba tare da ta ce masa uffan ba. A sanin ta Khadija ba ta kusantar abin da ke saɓon Allah. Ko hira ba ta cika yi ba gudun kar a kawo gulman wani ta ce wani abu ta samu zunubi, balle har ta aikata wani zina ko maɗigo. Ita ma tana addu'ar Allah ya sa ta bari kafin ta mutu, sam bata iya zama ta ci ta ƙoshi namiji bai kusance ta ba. Ko da ta fita har Khadija ta gama jera musu a dining, ta jera musu a dining table ɗinsu. San ba haka ta so ba, ta so ta zo ta iske bata gama ba ta ci mata mutunci son ranta, gashi ko kwalliyan ko walƙiyanta babu a falon, kamar su kaɗai ne a gida. Ni fa inda dining ɗin yake ta yi ta buɗe food flask ɗin ta ga lafiyayyen taliya da hanta ya ji su karas har da ƙoda, wake ga tsokokin nama. Ƙamshinsa sai da ya sa ta ta lumshe idanuwa. Ɗayan kulan ta buɗe ta ga farfesun ƙoda. Murmushi ta sake don yau za ta ci har na hauka, don tabbas ta san ba hassada Khadija ta iya girki. Jiyawa da za ta yi ta ɗago idonta ta yi kicibis da Kamal ya dawo cike da tarin tsoro da mamaki take kallon shi. Mai ya dawo yi yanzu? Gabanta na tsananta faɗi har ya matso inda take bata sani ba. Sai da ya sa hannu ya girgiza ta, ta yi firgit ta dawo daga duniyar tunani da ta lula. Ɗaga mata gira yayi yana murmushi ya ce, Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana liking haɗi da comment domin jin ra'ayoyinku. Gyara, ƙorafi game da yawa. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.